Sirrin rayuwa ne littafi, wani sirrin duniya ne littafi. Menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne littafi, wani sirrin damuwa ne littafi, wani sirri na maraici ne littafi. Menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne littafi, wani bayanin abin a kuka ne littafi, wani bayanin abin dariya ne littafi, wani bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi.
Wani damuwarsa menene a cikin Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi, wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi.
littafi?
Na ce wace ce ke? Ke kin isa kalle shi fita mai fita miki da gidanki?
Ka tafi ka bar wajen nan, ka bar ni in ƙarasa abin da na zo yi, wannan ba maganar ka ba.
Kamala, ko ka fa take da gidan nan. Wace ce ita?
Matarka ce.
Kafin in santa wa na sani, kai na fara sani.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Yasmin.
Babu wani abin da maganganunka za su canja, Kamala, kawai ka bar ni in tafi.
A dama ba maganganuna ne za su canza komai ba. Da hukuncin da za ki yanke da kalma ɗaya da za ki furta su ne za su gyara komai.
Me kake nufi?
Idan kika kwantar da hankalinki, kika bar fushi ya jagoranci zuciyarki, komai zai daidaita.
Ba a taɓa yi min irin cin mutuncin da aka yi min yau ba. Cewa fa in fita in bar masa gidansa.
Eh, kamar yadda kika ce in fita in bar miki gidanki, haka shi ma ya ce ki fita ki bar masa gidansa. Duka cikin fushi kuka yi, amma ba abin da zuciyarku take nufi ba kenan.
Gara dai in tafi.
Ki haƙuri. Tafiyarki ba za ta gyara abin da zamanki ya kasa gyarawa ba. Idan kika kwantar da hankalinki komai zai daidaita.
A'a Kamala, Sultan fa baya so na, Ilham yake so.
Sultan yana son ki so na gaskiya, kawai dai fushi ne ya hana ki ki fuskanci hakan.
Ka yi magana da shi. Na yadda ya je ya aurensa. Na yadda ya auri kowa wallahi, amma ban da Ilham.
Zan yi magana da shi, kuma na tabbata zai iya fahimta ta. Amma idan bai fahimta ba, ki haƙuri ki karɓi ƙaddara.
Daga ina ke?
Daga unguwa nake.
Ok, to ba ki gaya min ba kenan.
Eh.
Wa ya ɓata miki rai amma?
Jabir ne.
Jabir? Har yanzu Jabir bai haƙura ba kenan?
Aiki ma kin san ba zai haƙura ba. Ta salin alin. So yake sai ya yi min abin da zai fusata ni har sai na yi abin da bai dace ba.
Ki fara yin maganin babanmu tukunna. Idan har kin isa da Jabir, fa ki sani cewa baki isa da babanmu ba.
Kar ki damu. Bari mu fara gamawa da Jabir tukunna. Don ta ɓangaren babanmu abu ne mai sauƙi.
Amma ta yaya za ki iya gamawa da Jabir?
Ko ta halin ƙaƙa.
Ko ta halin ƙaƙa kuma?
Kai haƙuri abokina.
Ai ka gane mata ne sai da haka abokina, sai ana musu irin wannan abin.
Amma dai kai haƙuri, kar ka ƙara gaya mata irin wannan magana ka ce wai ta fita ta bar gidanka.
Ni fa na faɗa mata haka ne dan ta san muhimmancin ka a gurina.
Eh, na sani ina da muhimmanci a wajenka, amma ina so ka fahimta hakan zai iya taɓa aurenka ne.
Ga ruwa mai sanyi ka kora da shi.
Wai dan Allah, har yaushe kika tashi kika je kika wannan girki?
Na ji ka ce kana tashi daga bacci fita za ka yi, ni kuma ba na so ka fita da yunwa, shi sa ne ƙoƙari ne maka abincin nan.
To gaskiya na gode. Kin san wani abu? Girkin nan yayi daɗi. Godiya dubu dubu.
Ni ban taɓa ganin namijin da zai zauna ya ta faman zuba godiya ba a gidan shi don an yi mishi abinci ya ci.
A'a, to ai yaba kyauta ta kuici. Duk wanda aka yi wa nagari kuma ya kamata ya yaba. Bari in ƙara. Allah ya miki albarka.
To amin, amma dai ina so ka sani ni aljanna ta kawai nake nema, kuma na san tana ƙarƙashin tafin ƙafarka, dole sai ka ɗaga zan wuce.
To in dai har kin tabbatar da haka ne, insha Allah ta'ala kamar kin wuce, ko ba za ki taɓa shan wahala ba. Dan na tashi daga kafan ma sai na ɗaga sosai.
Haka ne, na sani ina da tabbaci a kanka. Idan dai har mijina ne wanda na sani, to ba zan sha wahala ba wajen shiga aljanna.
Insha Allah.
Shi sa ka ga ma ina ta ƙoƙari wajen kare ka daga masifu.
Masifu kuma?
Eh mana. To ai wannan yarinyar Zinare da kake so ka aura, wallahi tallahi ba masifa ce a gare ka.
Dan Allah dan Annabi, wai yaushe zaki daina irin wannan tunanin ne dan Allah? Eh? Ya kamata a ce irin wannan tunanin ya bar zuciyarki.
Ba faɗa ko ta ne ba, kawai dai zancen ne ya faɗo, shi sa ka ji ma in yi shi.
To.
Yanzu ku ba za ku yi wa kanku faɗa ba? Duk abin da babanku ya zo da shi a cikin gidan nan ya zama a banza kenan.
Ki yi haƙuri mama.
Umma, kawai dai muna wani zance ne.
Wato kuna nufin ni mahaukaciya ce ko? To duk abin da kuka faɗa babu wanda bai zo kunne na ba, komai na ji shi.
Ki yi haƙuri.
Ke ce za ki haƙuri. Ki karɓi abin da mahaifinki ya zo miki da shi. In kuwa ba haka ba, ina mai tabbatar miki da cewa ki shirya karɓar sabuwar masifa.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa.
Zo ki ji. Ina da magana.
Wacce?
Akan magana auren ku ke da Jabir.
In an buɗe littafin labari na bashi.
Me zai hana gaba ɗaya da ni da ke ɗan duka a fasa auren mu?
Maryam.
Mhm. Me zai hana a jinkirta aure na da auren ki daga har lokacin da wannan ƙurar za ta lafa? Ke kuma sai ki ƙoƙarin yadda za ki shawo kanshi ko kuma ki saita mai hanya.
Gaskiya abokina, ni kawai mu je, dan wallahi irin wannan jinkirin kawai zai zo ya sa wani abu ya shiga tsakaninmu da Ilham gaskiya.
Haba Sultan, kana son ta tana son ka ba. Babu wani abu da zai iya bujurowa ya shiga tsakaninku.
Gaskiya ina kamala, ni wallahi ba zan yi gaskiya, a kawai ka zo mu tafi.
Ka san abin da nake so da kai? Idan kana son abu, ka ɗan dinga jinkirtawa kana bin sa a hankali kafin ya kammala. Amma irin wannan gaggawar ai ba ta haifar da wani abu.
Amma kai yanzu tambaye ka, waye gaya mace wai zan sami Ilham cikin sauƙi?
Na san ba lallai ka same ta a sauƙi ba, amma ka ba a hankali.
Ka gaskiya kawai ka zo mu tafi.
To mu je.
Abokina, ni fa dacewa shine abin in samu abin da nake so. Muddin wannan abin bai saba shari'a ba, ko ba gaskiya ba.
Sultan, rayuwar mu fa ba tamu bace mu kaɗai. Muna da ƴan uwa, muna da iyaye, sannan muna da abokai. Kaga dukkan su hukuncin mu zai iya shafar su.
Ka gani? Wannan tunanin wallahi shi yake hana mutane, shi yake daƙile mutane su zauna guri ɗaya. Kuma wannan tunanin shi yake sa ga mutum ya tsinci kanshi da depression. So kawai ni abin nan yi ra'ayina gaskiya, in dai wannan abin ni ba zai shafa shari'a ba, ni kawai abin nan samu abin da raina yake so. Abokina, ka gane? Zo mu tafi kawai.
Sultan.
Ba wani magana Sultan.
Malam, kuɗinka 1,000 ne.
Eh?
1,000 ne kuɗinka.
Ka ɗauko ni daga can kawon nan ka ce min wani saura 500.
Malam, saura 500 kuɗinka.
Kamar ya saura 500?
Kuɗinka saura 500. Malam, ya za ka tafi da 500 ne kuɗinka ba?
Ya ba zan tafi ba, daga can ka ɗauko ni ka kawo nan ka ce min ka ce sai na baka 1000.
A ni ba ka ɗauka na da kuɗi na ba. A 500 ne kuɗi na malam.
Daga can fa ya ɗauko ni fa ya kawo nan wai sai na bashi 1000.
Malam, 1,000 ne saura 500.
Je ungo ungo ungo.
Saura 500.
Je na ban ma canjin ma ya haƙuri.
Wai yanzu mutane kullum kowa zuciyarsa a wuya.
To ya zan ɗauko mi da 1000 kuma
Daga can zuwa nan ɓarawo ne
kai. Ne kai baka san mai ne yake tsada ba ne.
Komai yake tsada, ɓarawo ne kai.
Kuma za ka baka can wani 500, haba malam. Ko mai yana tsada.
Amma za ku ƙwace wa mutane kuɗi
Ku ringa duba mana irin mana, haba da Allah.
Haba da San barayi ne.
Ku ringa duba mana.
Ya kuka da ya kuka da ita? Ya kuka da ita?
Kamala, in abin da na fuskanta a rayuwar nan ko, idan kana so ka yi rayuwarka ta kankin kanka, so dole sai ka koyi yanke hukunci irin hukuncin nan mai tsauri za ka zauna lafiya.
Idan kana son ka guje wa da na sani kuma, dole sai ka koyi taka tsantsan wajen yanke hukunci cikin tsauri don guje wa da na sani.
Abokina, wannan hukuncin fa ko na yanke shi ne akan abin da nake da yancin yin haka. Ka gane?
Ba hukuncin ne laifi ba, abin da zai jawo ake gudu.
Abokina, ni fa ko me zai je ya zo fa ina nan tsaye akan ra'ayina wallahi.
Haka namijin ƙwarai ya kamata ya kasance. Amma wannan kes ɗin yana buƙatar taka tsantsan da bi a sannu.
Kamala kenan.
Littafi wani sirrin kimiyya ne, littafi wani sirrin soyayya ne, littafi wani sirrin rayuwa ne, littafi wani sirrin duniya ne.
Masha Allah, waya ake ciki ne?
Wannan abu akwai ruɗawa a cikin shi.
Dan girman Allah. To amma menene abu rudarwa a cikin magana?
Wato wanda yake zuwa wurin Ilham.
Eh.
Shine mijin ƙawan nan tata wanda aka bikin su. Wanda bikin su bai wuce sati 2 ma da.
Na gane ta.
Yanzu shine yake zuwa wajen Ilham.
To amma wannan ai zancen banza ne.
Kai ba zancen banza ba ne Jabir.
Allah?
Wallahi yanzu hankalin Ilham ya karkata gaba ɗaya a kansa.
Amma ta rabu da wanda suka yi sama da shekara 2.
A yanzu gaskiya ra'ayinta ya fi karkata a kan shi. Sai dai
A sai dai me?
Eh, mahaifinta ya bani tabbacin cewa tabbas kai zai ba Ilham.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan albishir ɗin da ka bani. Amma wannan canza wannan Ilham, ko da an yi auren, za mu kasance cikin tashin hankali.
Yanzu lokaci ne da za ka nuna mata soyayya. Idan kuma ma akwai wani saɓani da ka sani a tsakaninka da ita, to yanzu ne lokacin da za ka gyara wannan saɓanin. Saboda kada ka bata tazara ta yadda wani zai samu ƙofa. Lallai ka mai da hankali wurin kyautatawa a kanta. Domin hakan zai iya sa ta dawo da soyayyarka a cikin zuciyarta.
Gaskiya sai dai na ƙara. Shi fa kyautatawa da kake magana yana tasiri ne a gurin macen da take iya ji ma za ta iya son ka. Amma in dai babu wannan, wallahi ko duniya za ka bata ba za ta so ka ba. Shikenan, Allah dai ba mu sa'a kawai.
Amin ya Allah Jabir.
Ba damuwa. Za a jaraba insha Allah.
Wato shi sha'ani na aure ba abu ne wanda za mu kafe akan ra'ayinmu ba. Tunda ba mu ne za mu zauna ba, yaran ne za su zauna.
Ma'am Falalu, irin waɗannan maganganun da kake yi su suke sawa yaran da muka haifa su fi ƙarfinmu. Ina takaicin in ga mahaifi ya ajiye ɗansa ya gindaya masa ƙa'idoji da hukunci, amma yaron nan ya ƙeƙashe ƙasa ya ce ba zai bi wannan hukuncin ba. Ƙarshe yaron ya fito da nasa hukuncin, ya fito ya ƙeƙashe ƙasa, kuma dole uban nan ya yadda da abin da ya faɗa. Ƙarshe kaga in ya kafe sai abin da ya faɗa, ko da kuwa abin baya da kyau, dole mahaifin ya amince da abin da ya faɗa.
Magana ka gaskiya ce, amma kuma nazari akan wannan magana auren ita ma gaskiya ce. Saboda ba abin farin ciki ba ne a waye gari an yi auren yarinya a ce gobe ta fito, ko kuma ka ji labarin ta kashe mijinta. Ko kuwa?
To ina so in gaya maka ni na isa da Ilham, kuma ko kara na gindaya ina da tabbacin Ilham ba za ta tsallake ba.
In ka isa da ‘yarka Ilham, to shi wanda za ka aurawa ya isa da ita ne? Da alama malam baka jin labarai. Saboda ko shekarar ta wuce fa, maza uku ne wanda matansu na aure su ne suka kashe su. Ya kamata a yi hatara a kalli wannan, a kalli wannan. Shawara mafi inganci malam, ka sake magana da ita Ilham. Amma in ta kafe Lallai ba za ta auri wannan yaro Jabir ba. To a ba shi haƙuri, a ba ta wanda take so. Wannan shine mafita. Saboda gaskiya da muguwar rawa to fa gara ƙin tashi.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Ina cikin damuwa. Zuciyata za ta buga. Na san ke kaɗai ce zan kira ki nuna min hanyar da zan fita daga cikin wannan masifa. Haris yana cutar da zuciyata. Na san yanzu lokaci ne wanda zan yakice shi in huta.
Kina ganin kin shirya yaki ce shi?
Na shirya yakice shi har cikin zuciyata.
Yasmin kenan. Baki shirya ba.
Me yasa kika ce haka?
Saboda kin faɗa min maganan nan ya fi so 20. Me bambancin da da yanzu?
Haka ne, kina da gaskiya. Amma Haris ya ci mutunci na, Ilham. Ce mun fa yayi in shirya za mu je gaishar da mahaifiyarsa. Tun safe nake kiransa a waya bai ɗauki wayana ba har yanzu.
Bai ɗauka ba ne saboda abin da kike so shi kuma bai shirya masa ba. Don haka ki share shi ki manta da shi.
Ta ya zan share shi in manta da shi?
Mantawa da shi na kwana 2 kawai zaki. Shi da kanshi zai neme ki.
Da gaske kike?
Ƙwarai. Bari fa ki jin gaya miki. Wannan daman shi da bibiyan shi da ke shi ne yake zubar miki da kima a wurin shi. Ki share shi, ki manta da shi. Kwana 2 ki gani idan bai neme ki ba.
Hakan za a yi. Shi yasa duk sanda nake cikin wani tashin hankali ko masifa nake kiran ki. Domin na san ki kaɗai ce za ki fitar da ni daga ciki.
Kin ga, share hawayenki in baki labari mai daɗi.
Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa.
Daga yin aure sai in fara shiga masifa? Daga yin aure sai in fara da kuka? Waye zai taimaka min da shawara a wannan lokacin? Na riga na gina rayuwata da guba. Na yi kitso da ƙwarƙwata. A lamurana yanzu lokaci ne da zan nemi wata da za ta zama makusanciyata, wanda za ta yi yaƙi da Haris da Ilham.
Wato ki san wani abu, Safina? Ina son wayayyar mace kamar ke.
Allah ya sa kar abin da kake so ya cutar da kai.
Me kike nufi da wannan?
Sau da yawa abin da kake so ya fi baka babbar matsala.
Wataƙila kina da dalilin faɗin haka.
Saboda yanzu haka kana cikin tarkona.
Tarkon wa?
Tarkona.
Safina, ni na nemi fa ina son ki. Kuma na nemi mu haɗu a wannan gurin. Ta yaya kike tunanin ina cikin tarkon ki?
Ni na buɗe maka ƙofar shigowa rayuwata. Sannan ni ce na shirya wannan ranar domin ka shiga hannun hukuma. Yau shekara 6 ana neman ka saboda an haɗa kai an yi kisan kai da kai.
Ni ban ce kina cikin tarkona ba, sai ke za ki faɗa irin wannan kalaman. Idan ina da buƙatar na cutar da ke, ni ma zan iya cutar da ke.
Ai babu abin da za ka iya saboda a wannan lemon da ka sha an saka ƙwayar kashe jiki. Don haka ba wani abin da za ka iya.
Wannan fa wayarsa ce?
Wayar shi ce.
Constable, ɗaukan min wayan nan. Buljok Safina.
Ka ce ba ka ji. Yasmin.
Safina, kina ina?
Ni fa tambayar da na tsana kenan a rayuwata. Ya akai?
Ina cikin matsala.
Ai duk wani ɗan Najeriya a cikin matsala yake. Me ya faru?
Ilham ta ci amanata. Haris kuma yana neman rayuwata.
Mene?
Don Allah ina neman taimakonki.
Ba kin yi aure ba?
Ilham da Haris suna so su kashe min auren.
Kina ji? Ki tura min adres ɗin gidanki. Ina daidai da kowane shege.
Shi kenan wata rana ayyuko kawa. Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Abokina, Allah ina so kai mutumin nan naka ya haɗa mana kayan laifi.
A haba dai, tun yanzu?
Kai abokina, tun fa ice tun yana ɗin fa ake zama ake lankwasa shi ba.
Faka faka ke da.
Aikin hankali ba.
Eh, shi ke da zan masa magana.
Idan Allah ke masa magana saboda ina ga yau zan je gidan sai Ilham, ina so magana ita yau.
To normal ne ai. Ina ga fa wucewa zan yi. Gida zan je.
Okay.
Akwai wani aiki da nake so in ƙarasa.
Har zuwa yaushe za ka dawo?
Zuwa yamma.
To ba damuwa, da lafiya. Ina godiya sosai.
Ba matsala insha
Cewa hajiya wannan zogalen da ake dan dafa mana shi.
Ai kwa zan gaya mata, dan kwa ka san ba mamaki da yamma yamman nan take war haka mata yi dan sai na bi ta kansa.
Yes.
Sa, kai baƙuwa.
Wace ce?
Barista ce.
Maza maza ki ce mata bana nan.
Ya za a yanzu yanzu in ga kayi fakin ɗin mota kuma yanzu in aiko ka ce a ce baka nan?
A kai ya aka yi? A wannan gidan nake so ka shiga. Ka ce ana sallama da Ilham.
To.
Eh, da Allah ya sauri kaji? Yawwa ɗan gaske.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yaya?
Wai Ilham ta zo in ji Jabir.
Ilham ta zo in ji Jabir?
Eh.
Ka je ka ce tana zuwa.
To.
Ya kai?
Jabir ne ya zo, yana kiran ki a waje.
Jabir? Ba inda zan je.
Me ya faru?
Haka nan, saboda idan ma ina sauraron shi yana gani na ko yana ji na, shi ne zai sa zuciyarsa ta farautan soyayyata. Amma idan ya daina ji na ya daina gani na, watakila ya haƙura.
Wulaƙanci fa babu kyau.
Allah. To in wulaƙanci babu kyau, ai shi ya siya da kuɗin shi.
Allah Ilham ki ji tsoron Allah.
Yanzu tsoron ki nake ji?
Dan Allah ki wuce ki bani guri, kin tsaya min akai.
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne.
Me yasa za ka sa a kore ni daga ofis ɗinka, yallaɓai?
To ai ba ke kaɗai ba ce, kowa ma bana buƙatar ganin kowa yanzu.
Na samu labarin cewa ka yi aure.
Ba labari ba ne, hakan ne.
Amma ka san yadda na daɗe ina da kwan soyayya ka, Sultan.
Na sani.
Me yasa? Me yasa za ka manta da ni?
Ki haƙuri, ba ni ne na tsara wannan abun ba.
Wace iriyar magana ce wannan?
Ko ki yarda ko kar ki yarda, amma wannan ita ce gaskiya, amma dai ki haƙuri.
Haƙuri ba zai taɓa magance min halin da nake ciki ba.
To ya kike so ni?
Yanzu ya za ka yi da ni?
Haƙuri zan baki.
Idan na ce maka zan haƙura, ina kallon ka a matsayin mata da miji kai da wata. Wallahi na yi ƙarya, ba zan ɗauka ba.
To ya kike so ni?
So nake nima ka aure ni. Na yarda zan zo a matarka ta biyu.
What?
Ah, Zinaru.
Na'am, ina wuni?
Ya ake ciki?
Na gajiya, Alhamdulillah.
To ya gida? Masha Allah, ina mutumiyar?
Aiko tana ciki yaya, amma zazzaɓi ya rufe ta.
Subhanallah, zazzaɓi kuma? Ta sha magani?
To, eh, dama ta saba, zai sake ta.
A ba zai saki da Allah dan ce ce na ce ta fito mu tafi kemis.
A'a yaya, wani kemis kuma? Ka bar ta ta sha magani za ta ji sauƙi.
A'a, ta yaya za ta samu sauƙi? Ai ba a samun sauƙi a haka. Mu dai je mu sayi magani, ya zaki ba a wasa da rashin lafiya, musamman abin da ya shafi Ilham.
Wai bana so a takura maka ne. Kuma sannan kaga ta sha maganin gargajiya, insha Allah za ta
In dai a takura min din ne akan Ilham, daidai ne wannan ne a gurina. Ba daidai ba ne mutum ya riƙa shan maganin gargajiya ba tare da prescription ɗin likita ba.
Haka ne, amma dai ka dai bar shi.
A'a, kayan bar shi me? Ha ba. Ni ba na ɗaukar irin wannan abun fa.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Wannan shi ne kawai, na ji na gani.
Barista, kada ki yanke hukunci cikin fushi, don za ki yi nadama a ciki.
In dai har zan rayu da abin da nake so, ina tunanin babu wata nadama da za ta biyo baya.
Wannan ba abu ne da zai yiwu ba gaskiya.
Babu abin da ba zai yiwu ba.
Wannan dai ba zai yiwu ba.
Zai yiwu mana. Kai fa namiji ne ba mace ba. Ikon gudanar da aure a hannunka yake.
Amma ikon gudanar da rayuwa ta ai ba a hannuna yake ba. Ko?
A baya na yarda da uzurinka, amma a yanzu wallahi babu wani abu da zaka faɗa min na yadda. Sultan, ka kalli idona ka ce min baka sona. Ni kuma wallahi zan fita daga rayuwarka.
Me yasa zan ce ba na son ki?
Saboda in tabbatar da cewa na shafa tsawon lokaci ina rayuwa da maƙiyina. Saboda in san na yi hidima da wanda ba zai saka min ba.
Soyayya ko ƙiyayya ba sa tabbatar da aure ko hana shi. Sau tari da yawa masoya suna yin aure kuma su zo su rabu. Wani lokacin kuma za ki ga maƙiya sun yi aure kuma ba su rabu ba. So haka ƙaddara take.
Aikin rainin hankali dai. Tunda ba za ka iya gaya min ba ka sona ba, to amsar ita ce kana sona, kuma wallahi zan yi duk yanda zan yi in ga na samu abin da nake so. Kayi naka, saura nawa.
In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na sabo
Wa alaikum salam.
Sannu Umma.
A'a, yau kai ne a gidan nan?
Wallahi ni ne, na wuni.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To madalla.
Sannu.
Yawwa. Alaikum salam. Shakiya.
Kin ga. Ga Jabir nan ya shigo, na riga na faɗa miki fa yana jiran ki.
Jabir kuma?
Ki magana a hankali zai ji ki. Na ce mai baki da lafiya. Shi ne ce shigo ya zo ya kai ki kemis. Don haka in kin fita sai ki san yadda za ki.
Bari in ɗauko maka shimfiɗa.
To.
Sannu da zuwa. Raba maraba. Bismillah.
To.
Ka zauna. Bismillah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Bismillah. Sannu sannu.
Yawa sannu.
Diya mutan gidan.
Wallahi lafiya alhamdulillah.
To madalla.
Malam baya nan ne?
Malam bai jima ba da fita.
Allah sarki.
Wallahi.
To ya mai jikin kuma?
Mai jiki kuma?
Eh.
Wannan irin masifa ne.
Yanzu ma wai na shigo ne mu je asibiti mu ga likita.
Ikon Allah. To wai ba shi da lafiya a cikin gidan nan? Ina cikin gida ban sani ba.
Ilham ce ba ta da lafiya.
Ilham ɗin ce ta gaya maka ba ta da lafiya?
A Zinari ce ta gaya mu.
To, ikon Allah. To ni ina ji ma ina cikin gidan kaga ban ma san ane bai kunu a makota. Ina jin ƙarshen ta sai an jima za su gaya mu. To, ni ba zan shiga daga ciki ko?
To. Ya jikin naki?
Gashi kana gani?
Wai me yasa yake min magana haka ne?
Jabir, ina so ni da kai yau mu kawo ƙarshen wannan abin.
Ban gane ba.
Ina so mu kawo ƙarshen wannan soyayyan da kuma wannan nacin da kake yi min.
Ko soyayyar da nake yi da ke shine laifi ko kuma umarnin da mahaifinki ya bayar shine laifi? Ya ga Nasir cewa mu je mu ci gaba da shiri.
To ai ni bana son ka.
Umarnin mahaifinki ne fa.
Mahaifina ba shine ya halicce ni ba. Haihuwata kawai yayi. Da haka ni ma ina da nawa 'yancin. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba abin da nake nufi ba kenan.
Jabir, ka yi haƙuri. Na yi iya ƙoƙari na domin kar in zama ƙaramin mutum. Amma Ilham sai da ta yi wasa da hankalina. Ina so in baka shawara. Ilham da kake gani ba macen aure ba ce. Babu wani uba wanda zai so ɗansa ya auri mace kamar wannan, babu a duniya. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ga kuka idanuna kamar in bari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba salati zaki ba. Haƙuri zaki ba shi ki nemi yafiyarsa saboda ran shi ya ɓaci sosai.
Da kai ka saka ni cikin wannan masifan da nake ciki, Jabir. Allah ya isa ban yafi maka ba.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Malam, wai me yake faruwa ne haka?
Yanzu ina so in tambaye ki. Anya kuwa Ilham ‘yata ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kuka mai jawo uwa jifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru haka?
Zinar, na shiga uku. Jabir ya saka ni cikin masifa. Ya sa na ji na faɗi maganar da bai dace ba.
Wace magana kuma?
Ni na ɗauka daga ni sai shi ne. Ya ce min wai ai babana ne ya bashi umarni ya ci gaba da neman aure na.
To sai me kuma?
Sai ni kuma na buɗe baki na ce mishi ai ba babana ba da ya halicce ni. Ashe yana tsaye a bayana yana ji.
To, gaskiya kina cikin babban matsala.
Yanzu ni ban san me zan yi ba. Ban san ya zan yi in wanke kaina a cikin wannan abun ba.
Ai hanya ɗaya ce.
Wace irin hanya?
Ki je ki bashi haƙuri, kuma sannan ki tabbata kin yadda da zaɓinsa.
Me?
Kuma sannan kar ki daɗa kar ki rage, wannan ita ce mafita.
Zana buɗe littafi, zana dinga lissafi, soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba. In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Ba malam. Me ya kawo wannan magana? Zargi ne fa babba malam wannan kake jefa shi a kaina.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi raina ne ya yi matuƙar ɓaci. Yau Ilham ce ta fito take cewa ba ni na halicce ta ba, saboda kawai na ba ta mijin da za ta aura. Mijin da ba ni na kawo shi ba, ita ta kawo min shi har gida, ko sanin shi ban yi ba.
Ita ta faɗa maka haka?
Yo ai da ne in ta yi abu zai zama abin mamaki, amma ban da yanzu duk abin da za ta yi yanzu ba abin mamaki ba.
Ina, ina, Ilham bata isa ta aurar da kanta ba. Bata isa ta bijirewa umarninka ba malam.
Ai tun da dai an zo wannan wajen, to ya zama wajibi mu rabu da ita. In muka matsa abin zai wuce gona da iri, za ta iya kai mu ƙara kamar yadda nake ji a labarai.
Ina, ƙarya take wallahi, bata isa ba malam. Kai haƙuri, ni yanzu zan kira ta nan. Za a magance wannan matsalar. Bari in kira ta.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba ni ba ita, ban san ta ba.
Haba malam, haba malam. Dan Allah, dan Annabi ka daina faɗar haka. Za a magance matsalar yanzu yanzun nan. Ina zuwa.
Zinaru.
Jabir.
Me ke damun Ilham ne?
Makauniyar soyayya yake damunta.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ta faɗa akan babanku ba.
Ka san fa idan kwalba ta fashe ba a ɗinke ta, haka idan magana ta riga ta fito ba a canza ta.
Ni dai ina tsoron kada baba ya fushi da ita.
Tsohon zance.
Au, ya ma yi kenan.
Ni kan Jabir ina da tambaya. Wai me yasa kake son Ilham irin haka? Yarinyar da ta saka a cikin matsala, kuma yanzu ta shiga cikin matsala kana nuna damuwanka akan ta?
Kwarai kuwa. Ina son Ilham duk da wa'innan abubuwan da suka faru. Duk yadda za a yi na gyara zan yi ƙoƙari na ga na gyara shi. Abin da nake so da ke, ina son ki kai ni gurin baba. In je in ba shi haƙuri don ba na son ya fushi da ita.
Maganar gaskiya yanzu ran baba a ɓace yake, ba za ka samu damar magana da shi.
Shikenan, idan Allah ki bata haƙuri, kamar yadda take faɗa ɗin ni na ja mata, na yadda laifina ne. Da Allah ga wannan in kin je ki bata. Ki bata ki ce in je.
To, shikenan.
Mara mutunci, sha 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 wadda baki san inda yake miki ciwo ba. Kin san kalmar da kika yi kuwa? Mahaifinki? Mahaifinki kika jefa da wannan kalma?
Mama, dan Allah na Annabi ki ba shi haƙuri. Wallahi abin da na faɗa ba cikin raina ba. Kuma ni ba ma da baba nake yi ba, da Jabir nake yi.
Eh to tunda Jabir ne ya haife ki ai dole ki ce da shi kike yi.
Kuma ni ba zan je in ba shi haƙuri ba tunda ai ba ni ne masa laifi ba. Ke da kika yi laifi ke za ki taka ki je in kina nema ki gama da duniya salamun gaulin ki je ki ba shi haƙuri. In kuma kin fi so me yi wa faɗa dole ka ji duniya kenan. Ita kike so ta miki, za mu baki da ita taimakin. Ke? Kin san halin da kika sa mahaifinki a ciki kuwa? Tun da nake da bawan Allah nan, tun kafin ki zo wadda ta kori bako tun ka tun ka tun. Ban taɓa ganin sa a cikin mummunan hali da mugun yanayi irin na ranar yau ba. Ɓacin rai dai kam, iya ɓacin rai yau na gan shi a fuskarsa da bakinsa. Kin san kalmar ma da ya faɗa a kanki kuwa? Don haka ina mai umarta ki in kin ga za ki iya ki je ki ba shi haƙuri, in kuma ba za ki iya ba ki je ki yi abin da kika ga dama, duniya ce ta fi gaba ruwa jima mara mutunci.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa.
Na yi kuskure da na shiga gidansu, na sa ta yi wannan magana a gaban mahaifinta. Amma kuma hakan daidai ne, zai sa ta yi nadama, musamman yadda na ga hankalinta ya tashi. Ban san ya aka yi na yi zurfi a kan soyayyar Ilham ba. Ba na ji zan iya rayuwa ba tare da ita ba.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Abokina ɗan rage gudu mana.
Abokinki kuma?
To idan ban ce abokina ba maƙiyina kake so in ce maka?
A masoyinki ne, haka ne yanda kika faɗa.
Hello? Ke ni fa gani a unguwar taku, wai ta ina ne zan gan gidan naki? Layin Ambassador? To shikenan bari in tambaya. Kai. Kai. Oh, inna lillahi, wannan gudu. Ba dai ka rage mana gudun nan ba.
Aisha.
Sa.
Kina ji? A ni zan yi tafiya, zan tafi, zan fita. Ki ga Kamala duk wanda ya zo Allah ya attending din su, sannan a gaya wa kowa da kowa bana nan na yi tafiya na bana gari.
Okay, sir.
Duk wanda ya zo nema na in Kamala bai samu Kamala ba, to a gaya masa na yi tafiya.
Okay, sir. Allah ya tsare.
Amin.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi wani sirri na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya Ne littafi. Wani bayanin ko cuta ne littafi. Wani bayanin ko zalunci ne littafi. Wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa menene a cikin littafi? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Mene a cikin